Kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Majalisar 'Yan Jarida da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke birnin tarayya Abuja. Shirin Majalisar 'Yan Jarida dai shirin ne da ke tattauna muhimman batutuwa da suka shafi tsaro, ci gaban ƙasa da wani batu da ke da alaƙa da haka. Muna kuma gayyato 'yan uwa abokai 'yan jarida da masu shiri da fashin baki akan maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna. Yau a cikin shirin na majalisa ni Sadiq Nuhu zan gabatar, kuma a zauren namu tare muke da ɗan uwa abokan aiki Malam Aminu Dahiru, sai dai daga bisani za mu kasance da Dr. Aliyu kai tsaye ta wayar tarho da miji nashi bahasin akan batun da muka ɗauko. Malam Aminu Dahiru, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To ina ganin Malam Aminu, batun da za mu duba a shirin majalisa na wannan rana shine sanarwar da gwamnatin tarayya ta bayar, inda ta tabbatar da cewa Taoreed Lagbaja, tsohon shugaban rundunar sojin ƙasa na Najeriya, Allah ya mai cikawa. Wannan ko ya ɗauki tsawon lokacin da aka yi ba a ganin shi a bainar jama'a, wanda daga bisani aka tabbatar yana jinya ne. Gwamnati ta ba da sanarwar cewa ya rasu ne a wani asibiti a birnin Lagos da ke kudu maso yammacin Najeriya. Na ji ana ta sharhi da nazari akan ire-iren waɗannan matsaloli, don kusan shine yanzu na biyu a baya-bayan nan da ya mutu akan irin wannan mukami, bayan Attahiru da aka samu hatsarin jirgi ya ritsa da shi ya rasa ran shi ma irin wannan mukami yake riƙe da shi. Malam Aminu Dahiru, na ga ana ta cici kuci, kuma da yake tsari ne demokuraɗiyya ake, ba a raba 'yan ƙasa su bayyana albarkacin bakin su. Kai kana ganin akwai abin da za a yi cici kuci a kai game da irin wannan abubuwan da suke faruwa da hafsoshin tsaro a Najeriya?
To Malam Sadiq, ba zai yi dama hana mutane cece kuce ba kan da wasu al'amura suka faru, musamman ma abu da ke da muhimmanci irin wannan. Saboda abu ne wanda ya shafi tsaron ƙasa. Tunda kamar babban hafsan tsaron Najeriya, wato babban hafsan tsaro shi wato kusan za a ce cibiyar tsaro ma a hannunsa take. Saboda tunda an san cewa akwai babban hafsan hafsoshin ma gaba ɗaya, shi kuma wato wani ɓangare da ke kula da sha'anin harkar sojojin ƙasa gaba ɗaya duk suna ƙarƙashin sa. To kaga kuma a kamar ƙasa Najeriya za ga sojojin ƙasa su suka fi yawa, kamar ma su ne suka fi ƙarfi ta wani ɓangare. Sannan kuma za ga yanayin yadda ake tafiyar da sha'anin aiki, za ga wannan ofishin ofis ne da ke da matuƙar muhimmanci da ƙarfi a ƙasa. To duk lokacin da aka ce wannan ofis ya ɗan samu rauni ko yaya yake, sai hakan ya nuna ga sha'anin harkar tsaro. Yau za a ce babban hafsan sojin ƙasa kila baya aikin sa yadda ya kamata, misali ta nan za a fara ganin taɓarɓarewar tsaro. Idan kuma ya kasance babban hafsan sojin ƙasa misali an samu wanda yake gwarzo ne, jarumi ne, wanda kuma ya jajirce yake gudanar da aikinsa, to za a ga cewa sha'anin harkar tsaron ma kansa ya canza. Sannan kuma batun tsaron ma an samu ci gaba. Na ɗaya dai shi Lagbaja wanda ya rasu a yanzu ya kusan ya ɗan yi fice a baya. Shi sa ko lokacin da aka bashi aka naɗa kan wannan mukami a ranar 19 ga watan Yuni na 2023, wanda shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayi, da yawa 'yan Najeriya sun yaba akan wannan mukami da aka bashi.
Ya cancanta dama.
Ana gani ya cancanta, musamman ganin irin wato guraren da ya aiki a baya. Na ɗaya dai shi mutum ne wanda yake a yanzu haka ana magana kusan shekarunsa 50 da kusan shida kenan da haihuwa yanzu haka ma. Kaga har yanzu a cewa ina ɗan sauran lokaci kama ce shekaru sun riga sun cin masa na sha'anin wato kammala aikin soja, ko kuma irin shekarun da ya kwashe yana aiki, da cewa da ya kwashe shekaru yana gudanar da sha'anin aiki. Tunda na ɗaya ya riƙe mukamai da yawa, kuma ya shiga ita kanta wato ya gama samun horo a kwalejin horar da ƙananan hafsoshin soji da ke jihar Kaduna, wato a 1987 ne. Sannan kuma ya zama ya riƙe mukamai ko da ke ya riƙe babban mukami a infantry tun a 1900 wato da 1992 ya riƙe wannan mukami, kuma ya fito daga cikin course na 39 ne. Sannan ko bayan wannan ya riƙe gurare da ake fama da yaƙi a cikin Najeriya. Na farko dai mun riga mun san cewa akwai wani operation da aka yi, irin su irin operation kala-kala da aka rinka yi, irin operation da aka yi a irin kamar yankin Maiduguri wanda aka dinga yaƙi da 'yan Boko Haram. Can ma an kai shi, nan ma an ga irin gagarumar gudunmuwar da ya bayar. Ya riƙe yankin Benue, nan ma wato nan ma an ga irin gudunmuwar da ya bayar. Sannan ya zo ya riƙe operation yaƙi da kuma wasu operation da aka yi a yankin Kaduna, Abuja, wanda ke a lokacinsa ana ganin irin gudunmuwar da ya bayar ta taimaka wurin samun tsaro. Shi sa lokacin da aka bai wannan mukami na babban matsayin babban hafsan hafsojin ƙasa, sai ake ganin cewa kamar an ɗaura ƙwarya ne a gurbinta, ko kuma an ɗaura ma'aikaci a gurin da zai aiki ne, kuma ba za a ce ba abin da za a ce mihi illa ya iya nashi, amma lokaci ya riga yi. Kamar kuma da kai magana abin da shafi sha'anin harkar siyasa ga sha'anin harkar wato tsaro, ni ina ganin wannan kamar kuskure ne. Idan haka rinka sa harkar siyasa wannan ɓangare da ke kwarewa, kuma abu ne wanda yake da matuƙar a rinka bin tsari da ke da cancanta, to za a rinka samun matsaloli. Shi yasa ko wannan tsaron, wannan rikon ƙwarya da aka riga aka bayar, Lokacin da shi wato ban hafsin sojin wato Lagbaja yake can yake jinya, mutane da yawa sun yi mamaki, haske ta kamar wani sabon abu ne aka kawo ga sha'anin harkar aikin soji a Najeriya. Abu ne wanda ba taɓa ganin sa ba, a ce mai riƙe da ofishi na ɗaya dai yana raye bai mutu ba, amma ya ji jinya ne asibiti, kuma asibitin nan ba a ce wai shi kenan ba zai dawo ko kuma ya mutu ba ne, sai kuma aka ce kuma an ɗora wani a matsayin riko. Kuma wanda aka ɗauka maka ɗora a wurin riko, abin ma da ya ƙara ta cece kuce shine sai aka akwai waɗanda ake ganin cewa su suka fi cancanta, kila ba maki kuma suna gaba da wanda aka ɗauka. To amma sai ba a yi hakan ba, sai aka je ƙasa sai aka ɗauko wani sai aka bashi riko. Ina ganin a yanzu ne ma na shugaban ƙasa an ƙara mihi matsayi zuwa Laftanar Janar a yanzu haka, bayan da aka tabbatar da shi da mukamin bayan mutuwar Lagbaja. To kaga wannan abu ne wanda yake wato shigar da irin wannan ko kuma yin wani abu da ake ganin cewa kamar bai cancanta ba ko kuma rashin tsari, abu ne wanda zai iya taɓa sha'anin harkar tsaro na ƙasa, sannan ko abu ne wanda zai iya kawo rudani ga sha'anin ɓangaren aikin tsaron Najeriya kuma ɓangaren sojoji, wanda ke kuma hakan bai kamata ba.
To malami, ina ganin za mu taɓo Dr. Aliyu mu ji ko akwai sharhi da ɗan ƙarin bayani da zai yi a game da wannan al'amari da ya faru na rasuwar tsohon shugaban hafshin sojin ƙasa na Najeriya Taoreed Lagbaja, ganin cewa shi Dr. Aliyu masana harkokin tsaro ne, ya shafi sama da shekaru 10 ana bincike da nazari akan harkokin da suka shafi tsaron Najeriya. To masu kallon da saurari, ina ganin zamu je ga Dr. Aliyu kai tsaye ta wayar tarho, kuma abokin aikin mu kuma bakon namu a wannan lokaci Malam Aliyu yana ta ƙoƙarin lalabo shi Dr. Aliyu da
Dakta, kana tare da mu? Hello, Dakta? Yauwa, kana tare da kana jin mu ko? To da haka dakta, muna son mu ji naka ƙarin hasken a game da halin da ƙasar ta shiga, hukumar abin da ya faru na shi Lagbaja wanda ya rasu, kuma aka dama tuntun dai an bada wani riƙon ƙwarya kamun wannan lokaci, wanda ke abin da ya ta haifar da cece kuce. Wasu na ganin cewa ya yanayin sha'anin harkar tsaron yake. Da farko da za mu so mu ji ya kaji wannan rasuwa, kuma sannan ya kake ganin cewa sha'anin aikin da kuma irin sauye-sauyen da aka yi zai iya shafar sha'anin aikin tsaro a ƙasa.
Sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi General Lagbaja, Allah ya mishi rasuwa, ne wanda yake gaskiya ya taka rawa kuma yana a Kaduna. Mutum ne wanda ya taka rawa sosai wajen fafutukan 'yan fashi, 'yan wannan 'yan ta'adda da kuma 'yan Boko Haram ɗin ma da su 'yan garkuwa da mutane, duk ba ya taɓa rawa an gani. Gaskiya mutum ne wanda ya riga ya ma ƙasa aiki. Sai dai mu ce Allah gafarta mishi, Allah rahamshe shi. Sannan kuma muna fatan shi wanda ya zo aka ba shi riƙon ƙwaryar nan kafin rasuwansa, na san kila yanzu National Assembly da sauransu za su tabbatar mishi da kujeran shi ma. Sai dai mu shi fata alheri, kuma wajen da shi Lagbaja ya tsaya, mu ci gaba da ba shi shawara ya sa himma, ya ƙara ƙwazo shi ma, domin ka samu gulbi insha Allah.
To dakta, akwai abubuwa da yawa da suka rinka tasowa, musamman ganin cewa tsarin da aka bi wajen ba da riko ma na shi wanda aka tabbatar da masa wannan mukamin a baya, sai ake ganin kamar ba a bi ka'idoji da aka kwatanta da yanayin da sha'anin aikin tsaro yake a ƙasa.
Eh to, wannan ne da farko dai da muka taɓa jin cewa akwai wani abun da ake kira acting a nan issue na wannan babban hafsin sojojin ƙasa. Ban mu taɓa jin mai riƙon ƙwarya ba, kuma irin wannan dai lamarin dai bai taɓa faruwa ba ga wanda ke kan kujerar da har za a ce an ba wani riƙon ƙwarya tun mutumin yana da rai da sauransu. Ba mu taɓa ji ba dai. To ka san dai kowane shugabanci, kowane shugaba da irin nashi taka rawan da irin sauyin mulkin mutum da yadda mutum ke mulkin shi. Tinubu ya zo da wani abu sabo, amma kuma tun da dai abin da ba wai wanda zai tsarin da aka yi don ka samu gurbi ne. Saboda haka ba wani, ni ban ga wani issue ba akan abun, ba wani abu ne wanda za a ce ya kawo koma baya ko ci baya ga lamarin tsaro a ƙasa. A shi wannan abin ya hana samun gulbi ne, ko kuma kuma ana hangan cewa ma illa ma da ake wanda kuce kace kuce ɗin nan, an riga an gano cewa mutum ma ba zai rai ba kuma.
To dakta, kusan wani abu da ake
ya gama mutum kwanakin da ya rage mishi.
Irin wannan ire-iren ciwon nan da aka ce na ciwon kafa ɗin da sauransu.
To, dakta, kusan abin da aka daɗe ana ƙorafi a game da sha'anin yadda ake yi wa wasu murabus ne a Najeriya. Wani lokacin sai ga cewa ba a bin ƙa'idoji da kuma cancanta da kuma bin wato yanayin yadda girma yake a tsarin aikin soja. Za mu iya kusan tun da aka dawo tsarin demokuraɗiyya ne aka fuskanta irin wannan ƙalubale. Sai ga cewa tun zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo mun ga an yi haka. Sai ga idan ta yi ɗauka irin waɗannan manyan mukamai, ko babban hafsan sojin ƙasa ko babban hafsan, duka irin wannan manyan hafsoshin nan, sai a ɗauko na ƙasa sai a bashi matsayin. Sai ga kuma wasu masu ƙwarewa da yawa dole su tafi ritaya saboda an ɗauki na ƙasa da su ƙanan su can can ƙasa an bashi matsayi. To kuma wannan shi ma abin da hakan ta faru kenan. Wannan ba ganin cewa kuma baya ne ga sha'anin wato ƙwarewar aikin soja da kuma batun tsaro?
To ka san yadda ka ce demokradiyya ake, shi kuma shugaban ƙasa shi ke sanin suwa ne da suwa ne yake son aiki da su. Ina a shi tunda yana da wannan zarafin cewa shi ne zai zaɓi wanda zai aiki da su, to ka gan ba abin da za a iya ce mishi. Yanzu ka kalli ko an daɗe ana haka. Lokacin da aka ba Ibrahim Kpotun shugabancin 'yan sanda a Najeriya, ai promoting ɗin shi da ɗaukaka shi da aka yi daga commissioner zuwa AIG, ai bai wuce wata 2 ba aka ba shi aiki. To kowane shugaba da ya zo yana yadda yake so ya tafi da al'amarinsa, haka yake tafi da al'amarinsa.
To dakta, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba da da kuma ƙarin haske kai ma da kai mana a game da shi wannan mutum da ya riga mu gidan gaskiya da kuma irin jajircewar da ya yi a lokacin da ya kira. Idan haka muna godiya, dakta.
To godiya nake.
Madalla. To Malam Sadiq, ka ji dai kusan abin da shi dakta ya faɗi, shi ma da ya yi magana ne mai kyau a game da shi Lagbaja ɗin da kuma irin gudunmuwar da ya baya akan sha'anin harkar soja. Wani abu da ya ɗan ɗaure min kai shine batun kamar da na yi tambaya a game yadda ake wato ɗaukar matsayi a Najeriya a sha'anin harkar tsaro ko kuma sun ce hukumomin tsaro. Sai ga misali tunda abu ne wanda yake an san kowanne ga shekarunsa da ya rage maritaya, kuma kowanne an san ga matsayinsa a sha'anin harkar tsaro, ga matsayi matsayi haka. Maimako a ce ana bin abin daki daki, wato kaga kusan kamar ana bin kwarewa da cancanta kenan. Wani lokacin saboda sha'ani na siyasa, ko da ke ba za mu iya cewa kila siyasa kawai ba, ma kila ko a can a baya lokacin da aka dinga mulkin soja ma an rinka samun irin wannan. Idan an tashi ɗaukar matsayi, maimakon a ɗauki wanda ake ganin cewa shine yake dab da ya kamata a bashi, ana ganin cewa kamar wanda zai maye gurbin, sai a je can ƙasa a ɗauko wani, wanda za a ɗauko kuma can ƙasa sai ga kuma wasu waɗanda suke da ƙwarewa da yawa duk sai an zabge sun tafi ritaya. To wasu na ganin kamar asara ne, to amma shi dakta yana ganin abin kamar ba wata asara ba ne.
Tunda demokuraɗiyya ce.
Demokuraɗiyya ce kamar da ƙwarewa kai ka ji abin da shi kuma ƙarin hasken da yi.
To Malam Aminu, inda matsalar take ai shine rashin samun haɗin kai da goyon bayan da ya kamata daga sauran abokan aikin ka sojoji. Shi yasa za ga ai lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari an ta samun koke-koken cewa hukumomin tsaro na sama, wato rundunar sojin sama da kuma rundunar sojin ƙasa da 'yan sanda, ba a samun haɗin kai ko aiki tare a tsakaninsu na yaƙi matsalar da ake fuskanta musamman aiki a arewacin Najeriya. Wannan kuma da alaƙa da irin wannan matsaloli ne. Su waɗanda ya kamata a ce sun riƙe muƙaman da waɗanda suka riƙe ba su gurin ba, akwai wannan jin zafin a zuciyarsu, kuma zai jawo su na ƙasan su ba su mai da hankali sai abin da ya kamata ba, dan ba su da wani tabbacin cewa matakan da suke bi har su kai sama za su samu wannan nasara. Dan zai iya yiwuwa waɗanda yake na bayan su, kamar da ka faɗi, a je a ɗauko shi rana tsaka a sa shi ya shugabance su, kuma ba zai yi haka ba, su dole su sauka daga makaman su su yi ritaya dole da ƙarfi da yaji. Saboda haka akwai ƙalubale ga harkar tsaro, duk da yake demokuraɗiyya ce, ai demokuraɗiyya tana da faɗi. Shugaban ƙasa zai iya riƙe batun da ya shafi cabinet ɗin shi, wato ministoci, tunda mun ga ya yi reshuffling, ya canza wasu ministoci, wasu an dawo da su, wasu kuma ma'aikatan aka canza wa fasali, aka riƙe ministocin su gaba da aiki. To tunda wannan ne da ya shafi siyasa, sai ya ci gaba da yin wannan, ko wurin permanent secretaries ko wasu mukamai irin ambassador da makamancin su. Amma abin da ya shafi tsaro, musamman a irin wannan lokacin da ake ciki na matsalar tsaro a Najeriya, gaskiya kamar akwai kuskure. Ya kamata 'yan siyasa su riƙa yin hatara, suna takatsantsan kada su jefa ƙasa cikin wani yanayi da babu yadda za a mutum ya shekara 35 yana aikin bautar ƙasa, a ce rana tsaka 'yan kwanaki ko 'yan watan da suka rage ya ritaya, a ɗauko wanda gaba ya ɗora shi, shi ya zo a kore shi daga wurin aiki. Don kora za a ce, tunda za a sallame kan lokacin ka bai ba, a ce ya samu haɗin kai da goyon bayan da ya kamata daga mutanen, gaskiya ba lallai ya tabbata ba.
To ni tun da cewa ina ganin Malam Sadiq, wannan abu za mu iya cewa Tunda dai muna magana ne mu a ƙasar mu Najeriya. Amma dai bisa binciken da muka yi mun san cewa yawanci ƙasashen da suka ci gaba su ba sa yin haka. Sukan bi abin ne daki-daki. Ana gani idan wannan misali babu shi, wanda ke biye da shi haka. To amma mu ta Najeriya ake kallon abin kamar wani lokacin kabilanci yakan shiga, wani lokacin kuma siyasa din tana shiga, saboda duk wanda yake kan irin wannan matsayi, tunda yanzu tsamani na demokuraɗiyya, kuma shi shugaban ƙasa shi yake da wannan hurumi a matsayin kuma na wato na zaɓaɓɓe a mulkin demokuraɗiyya, zai ɗauka duk wanda ya ga dama daga dai cikin irin masu manyan mukamai irin wannan, a kowanne ya ga dama zai zaɓa ya bashi wannan matsayi. Kuma bayarwar da ake yi, wasu na ganin hakan da ake yi akan duba ne kamar shi shugaban ƙasa shi da ganin wanne ne ya fi samu zai fi kwanciyar zai fi kwanta mar, wato ya fi kwanta mar hankali, wato wanda ke ganin cewa ya fi samun nutsuwa da shi, ko kuma wanda ke ganin cewa zai fi mar biyayya, ko kuma kila ba mamaki wanda ya fi sani tuntuni, ko kuma ba mamaki wani wanda ya san cewa a nahi tunanin zai fi mai aikin da yake so, ko kuma a nahi tunanin ba mamaki wani ke ganin kamar irin ya fi jarumta, ko kuma a nahi tunanin ba mamaki sai ga ganin kamar waɗanda za a ba waɗanda suke dab da wannan mukaman, kila ba mamaki irin nagartarsu da ƙwarewarsu a nahi tunanin ba za su iya irin aikin da yake so a yi ba. To sai da ganin idan akwai wani wanda aka tsinto kuma aka riga aka sanya cewa tun kamin zuwa wannan matsayin wato jarumi ne, kuma sannan yana da ƙarfin halin da zai yi, yana kuma da ƙwarewar da zai yi, gwanda a yi hakan domin a samu manufofi kuma a cimma sha'anin harkar tsaro. Amma dai ko menene kai magana akan abin da ya sa mutum ɗaya a ce an zo an kore, ba mutum ɗaya, mutane da yawa a ce an kore su a lokaci guda ba tare da sun shirya wa wato koran nan ba. Tunda yau idan baka shirya yin ritaya ba, rana ɗaya bai faru kacaf, sai kuma a zo a ce an ɗauko na ƙasa da ku. Dama da ka an so, to a lokacin dole ka fara shiri. Ka san cewa lokacin ku ya riga ya ƙare kawai, dole ku tafi ritaya. To kaga idan mutum bai shirya, kusan zai ga cewa an mara ba daidai ba, kuma ba lallai ba ne ya haƙura, wasu ba za su iya haƙura ba.
Sai su yi ta zagon ƙasa.
Yawwa, za su iya zagon ƙasa.
Don wannan kare nasara.
Yawwa, wasu kuma ba za su zo su bayar da gudunmawarsu ga ƙannansu ba dan a ga cewa an samu manufa ko kuma an samu nasara akan sha'anin harkar tsaro. To wannan ba ga shi ne muke ni a nawa tunanin, to shi kan irin wannan kamar zai iya shafar sha'anin harkar tsaron Najeriya, musamman ma irin wannan hali da ake ciki. Ana ganin cewa batun tsaro ya lalace, kuma ba abin da ake buƙata illa duk wasu masu ruwa da tsaki kamar jami'an tsaro da duk wanda ke da gudunmawa da zai ba da, ya kamata a ce a ba da domin a ga cewa sha'anin harkar tsaron ta inganta. Kuma sai irin wannan ta rinka faruwa, sai kamar za a koma baya ne ai.
Kwarai kuwa. Ko Malam Aminu, ai tun da kamar da muka faɗi siyasa ake, kamar in na kuma baya batun da shi Dr. Sani Aliyu yake faɗi cewa shugaban ƙasa shi yake da zaɓin ya zaɓi wanda zai yi aiki da shi, wanda ya kwanta mai, wanda bai da wani fargaba tattare da shi.
Sani Aliyu.
To ai ba lalle sai mukamin hafshin sojin sama ko na ƙasa ko hafshin tsaro ba ko? Akwai ofisoshi da dama na harkar tsaro, akwai SA SA da suka shafi tsaro, akwai wasu mukamai da shugaban ƙasa zai iya bayarwa wanda kai tsaye zai riƙa mu'amala da wannan mutumin da ya gamsu da shi ta fuskar tsaro. Amma dai in ba haka ba, gaskiya wannan abin ba zai wani haifar da ɗa mai ido ba. Kuma kamar yadda ka faɗi, duka waɗannan 'yan siyasa haka suke. Lokacin tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo an bai wannan zargin. An kori sojoji da yawa kafin a zaɓi wanda ake so a ba wannan mukamin, sai ake ganin ai an kore su ne saboda su 'yan arewacin Najeriya ne. Shi ma shugaban Muhammadu Buhari da ya zo, shi ma aka kwatanta kusan haka, aka kawo su Buratai da makamancin shi, ake ganin shi ma saboda yankin arewacin Najeriya fito. Sai ga shi wannan na Taoreed Lagbaja wanda Allah ya karɓi ran shi a 'yan kwanakin nan. Saboda haka 'yan siyasa su kula da ƙalubalen da ƙasar take ciki, ƙasar ya zama ita ce a gabansu. Kuma kowa ya sani, ba wai a Najeriya ba, duk duniya, babban matsalar Najeriya shine matsalar tsaro. Shi yasa duk wayannan matsalolin tattalin arziki da waye kake ji, idan tsaron nan bai daidaita ba, ba a same shi kamar yadda ya kamata ba, babu wani cigaba da Najeriya ta samu. Ba da za a yi fa shugaba Tinubu ya tafi America ko ya tafi Jamus ko wata ƙasa ya jawo masu zuba jari su su yadda su zo Najeriya su zuba jarinsu a wannan lokacin, ai ba zai yi ba. To za ka je ka ɗauko manaja ne a zo a kidnapping ɗin shi a ci sai an biya miliyan 100, ai ba zai yi ba. Saboda haka tsaron nan su ya kamata su mai da hankali a kai, kuma su tabbatar da duk wanda su ɗauko sai ba shi mukamin da zai jagoranci wurin runduna ta tsaro ya zama da mutum ne na gari, kuma ba tare da an duba bambancin kabila ko ɓangaranci ba. Ai kai da kanka mun tabbata a cikin shirin nan cewa Taoreed Lagbaja mutumin kirki ne, akwai mukamin da ya riƙe a baya. Shi yasa kamar yadda ka faɗi a farko, tunda aka sanar cewa Taoreed Lagbaja shi aka ba shugaban hafshin sojin ƙasa Najeriya, ana ta murna dan an san an ajiye ƙwarya a gurbin ta za a yi abin da ya kamata. Saboda haka gaskiya akwai buƙatar shugabanni su riƙa taka tsantsan. Kuma ko ba komi, ko shugaban ƙasa yana ganin wanda ya kamata ya zama shugaban hafshin sojin sama ko na sojin ruwa, in baya so ya aiki da shi, maimakon a cire wa'ancan, tunda ai ba zai aiki da shi ba sai an kai majalisa, ai akwai wakilan 'yan ƙasa, sai ya gabatar da buƙatar cewa ina so wane In naɗa shi a mukamin shugaban hafsoshin sojin Najeriya. Ai amfanin zuwa majalisa shine su su yi tantance, su yi bincike, shi gano shi mutum yana da matsala na farko kenan, na biyu yana da kishin Najeriya, na uku wani record ko wani tarihi yake da shi a baya na irin jajircewa da ya bayar. Idan wani abubuwa sun tabbata shikenan. Me yasa a lokacin gwamnatin El Rufai a Kaduna ai akwai masana tattalin arziki da ya je Lagos ya ɗauko shi, ɗauko su suka zo jihar Kaduna suka aiki, kuma Yarbawa ne. Kowa ya sani lokacin gwamnatin El Rufai a jihar Kaduna ana ta cece ku cece, a'a wayannan mutane suna da ƙwarewa, za su bayar da abin da ake da buƙata. Saboda ba aka babu wani buƙata wai sai a dan wani waɗanda ka sani za su yi abin da ya kamata. Kar ka duba wajen ka fito daga Lagos wajen dan arewacin da kace a'a lalle lalle sai daga Lagos kake so shugaban hafshin tsaro su kasance, ba daidai ba ne. Ko dan ka fito daga arewa kace lalle lalle sai shugaban hafsoshin tsaron Najeriya sun zama daga arewa ne, wannan yana da illa ga harkar tsaro. Shi sa gashi har yanzu nan kusan jiya yau, duk da yake za a iya cewa an samu nasara kaɗan ba kamar yadda aka baro baya ba, amma ba kamar yadda ake fatan gani ba. Da malami ina tabbatar maka jihohi irin su Katsina ko Zamfara ko Sokoto ko wasu yankunan Niger da jihar Kaduna, abin ne mawuyaci rana ta fito ta faɗi baka ji labarin 'yan ta'adda sun yi garkuwa da mutane ba, ko sun kashe mutane, ko sun aza tara, ko sun hana manoma noma. A baya bayan nan fa a Kwantagora aka ba labarin 'yan ta'adda sun mamaye sansanin horar da sojoji mafi girma a yankin karamar kuma Kwantagora. Sojojin Najeriya suka ce ƙarya ne. Majalisar Dokokin Jihar Najeriya ta sake fitar da sanarwa ta ce ba fa ƙarya ba ne wannan batu haka yake. Duk me jawo? Saboda ba yin abin da ya kamata ne, waɗanda suka cancanta su jagoranci yaƙin ba su ake jawa ba, sai a ji a ɗauko wasu na daban saboda batun da ya shafi siyasa. Ai siyasa bata kai darajar rayukan mutane da tsaron su ba ko?
To Malam Sadiq, kusan wannan magana da kai sai kusan ka ƙara wato tuno min da wasu abubuwa kusan guda biyu. Na farko dai batun shi riko da aka bayar kamun a tabbatar da shi matsayin wannan wanda aka riga aka bayar na yanzu bayan tafiyar rahin lafiya ta Lagbaja din. Ka san akwai lokacin ma da aka fara yada wato labaran ƙanzon kuregi cewa ma Lagbaja ya mutu.
Na'am.
A dandanan sai kuma ita kanta fadar wato ko kuma ce ta rundunar sojan Najeriya ta fito ta ƙaryata wannan rahoto da aka dinga yi. Kusan lokacin da aka dinga ba da wannan rahoto za mu ci an kusa wata guda. Aka rinka cewa ya mutu, wasu kuma suka ce a'a, har ma aka rinka bayyana a asibitin da ya je jinya da kuma abin da ya kashe shi da kuma lokacin da su waɗanda suka dinga kawo wannan rahoton kai ka ce sun je sun yi wani cikakken bincike ne ko kuma ba mu dai sani ba kuma dai menene, amma sun fito da wato bayanai masu ƙarfi wani suka nuna alamun cewa kamar magansu da gaske ne. To amma tunda mu ba wai mu mun je ba ne mun gano da idan mu, sannan kuma wasu kafafen watsa labarai waɗanda ake ganin suna da kima su ma din ba su je sun kawo abin wato a lallai faruwar abin wanda ke lallai zai tabbatar cewa kan ta faru ba. Shi yasa ma labarin wato bai yi tasiri ba. Kuma da dama irin wannan idan abu ya faru ya kamata a ci irin mutuwar babban mutum irin wannan sai a jita ne daga gidan soja ko kuma daga bakin shi shugaban kasa. Tunda ko a wannan ma kaga ai shugaban ƙasar ne ya fito ya bayyana ya tabbatar da cewa shi Lagbaja din ya mutu a kuma a Lagos, a wato yana jinya gashi gashi da duk bayanai masu suka fito. Kuma sannan aka fito da wasu ƙarin bayanai akan irin cututtukan da kuma irin abubuwan da ya da kuma irin matakin da ake ɗauka za a ɗauka a nan gaba da yadda kuma za a sha'anin aiki zai ci gaba. Misali da wannan ya fito kaga tunda wannan abu ya fito daga ga source ɗin mai ƙarfi sai ya kasance kusan shi wannan abu ne wani kowa ya yarda da shi. To amma wancan labarin abin da ya sa abin bai samu wannan karɓuwa ba saboda musuntawar da suka so ba su abin nan ba. To amma kuma shi wasu rahotanni suka rinka fitowa wani kyan muna nan muna tafa bincike a kai, ake ganin kamar shi Lagbaja din ba ma wai jiya jiya ba ne ya mutu. Ana ganin kamar ya ɗauki dogon lokaci kwanaki da yawa da ma mutuwarsa, amma ana ta ɓoye abin ne saboda ƙila ba mamaki su suna ganin akwai wani abin da ake so a ga cewa an saita daidai. Shi sa tuntuni ba a tabbatar da mutuwar tasa ba, ƙila ba mamaki sai yanzu. Duk da cewa dai wasu na ganin kamar batun riƙon ƙwarya ɗin da aka riga aka bayar ɗin ma a baya sai ake ganin kamar ba a bi abin bisa ƙa'ida ba, wanda yake abin da ya kamata a yi ba shi aka yi ba. Ya kamata da a ce da gaske ne an bi daki-daki wato yanayin da ƙarin ƙarfi yake. To kaga wannan abu ne wanda ke har yanzu zai daɗe ana kana ganin wannan ba zai daɗe ana ta faman cece kuce a Najeriya ba, wanda ke da wuya a sauran manta abin nan da wuri.
Ba abin mamaki ba ne fa na 'yan siyasa Malami ya zamana wayannan labarai da ake ta yada waɗanda ba a tabbatar da su ba ko kuma ba su tabbata ba, waɗanda gwamnati da kanta kamar yadda ka faɗi a baya rundunar sojin Najeriya ta ce batun da ake yayatawa cewa Lagbaja har da mutuwa ba gaskiya ba ne. Zai iya yiwuwa labaran nan fa ta wani gefen aka yi bincike za a tabbatar da su, ba wani mamaki ba ne. Ai ya sha ya faru. Irin su marigayi tsohon shugaban Najeriya Alhaji Umar Musa Yar'adua, ai an ta tunanin kamar ya dan kwana biyu da rasuwa saboda yanayin da ƙasar ta shiga ne, shine aka ce kai ɓoye-ɓoyen mai za a yi tunda mutuwar nan za ta zo makuwa. Saboda haka batun cewa Lagbaja ya daɗe da mutuwa abu ne da zai iya yiwuwa, duk da yake ba mu tabbatar mu ana kuma.
Kamar da ka faɗi, rahotanni da ake ta yayata su ba riga da an tabbatar da sahihancinsu ba. Amma kuma menene dai, a yanzu ta tabbata cewa ya mutu, kuma ita gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ya mutu, har ma shi shugaban ƙasa ce don a girmama shi, a karamta shi, a sassauto da tutocin Najeriya don ya zama karramawa ne da mutuntawa.
Na tsawon kwanaki 7.
Ga yau na tsawon kwanaki 7 don a mutunta shi. Saboda haka ba wani abu mamaki wanda zai iya ita gwamnatin ko rundunar soja akwai shirye-shiryen da suke yi na su ga wa zai maye gurbin shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, wanda zai maye gurbin shin yana da muradi irin na shugaban ƙasa, kamar yadda Dr. Ali ya faɗi cewa shi shugaban ƙasa fa yana taka tsantsan ya ga da wa zai yi aiki, don wannan kujera ba ƙaramin kujera ba ce. Duk matsalolin da ake samu na juyin mulki kuma matsalolin tsaro kusan daga wannan kujera ake kitsa ta. Dan kamar yadda ka faɗi, rundunar sojin Najeriya su ne ruhin tsaro a ƙasa. Yawan sojojin ƙasa ba za a kwatanta su da na sama ba, shi yasa kafin ka ga sojan sama ɗaya ka ga na ƙasa kusan guda 10, haka ma 'yan sanda. Saboda haka magana da Dr. Ali gaskiya ne, shugaban ƙasa zai taka tsantsan ya ga wa zai naɗa. So idan ya tabbata wani rahoton da ba a riga da mun tabbatar ba, kuma kawai ƙanzon kurege za mu ci ana tayatawa cewa Taoreed Lagbaja da mutuwa, ana ta kame kame ne a ga wa zai mai gurbin shi kafin a sanar, zai iya yiwuwa, amma dai abu ne da har yanzu ba a riga da an tabbatar da shi ba. Amma ko ba komai dai wannan yana da illa ga harkar tsaron ƙasa gaskiya.
To Malam Sadiq, kamar yadda ka ce abu yana da illa ga harkar tsaro, wannan illa ce ba a so. Shi yasa a koda yaushe ake son a yi daidai, a yi kuma abu bisa cancanta, kuma a rinƙa yin abu akan tsari. Ba dan komai ba, dan dai duk abin da aka sa a gaba a kai ga nasara. Wanda yake za mu iya cewa ko a yanzu halin da ƙasar take ciki batun tsaro ne. Kuma har yanzu sha'anin harkar tsaron nan dai matsaloli sun yawa. Na ɗaya da muka duba, kamar yadda ka nuna mana cewa har yanzu misali da aka ɗauki yankin arewa maso yamma ɗin nan, muna ganin matsaloli ga su nan kullum bila adadin. Ha kuma yankin arewa maso gabas ba za a ce ta ma kanta wato matsalar ta warke ba. Sannan kuma ita kanta arewa ta tsakiya, kai bayan ma arewa ta tsakiya, hatta kudu maso kudu da kuma ita kanta kudu maso gabas, duka kusan ko ina wannan abu ya shiga.
Kudu maso gabas.
Sai dai a ce kila ba mamaki wani gurin ya ɗan fi sauƙi. Wasu na ganin to saboda abin dambu ne yawa shi yasa ya kasa jin mai a Najeriya, ko kana ganin cewa su jami'an tsaron ne wato ba sa yin aikin da ya kamata su yi, ko dai waɗanda ya kamata ce suna sa ido ne ba sa sa idon da ya dace?
Malam Aminu, rashin bin tsari ne da cancantar abin da ya kamata a ɗauka ba a ɗauki shi ba shi ya jawo. Ai an ce jami'an tsaron Najeriya suna da yawa ai. In ba haka ba, me yasa in za a yi zaɓe a Ondo ko Edo ake turo 'yan sanda 30,000, kuma za ka ji an yi zaɓen an gama? A baya bayan nan ma a jihohi irin su Kano da Rivers an yi zaɓe ba tare da jami'an tsaron ba, kuma ko ɓera ba a ba da rahoton an kashe ko a ce an ƙona gwangwani da suna ana zanga-zanga ko makamancin shi ba. Jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu, illa iyaka dai a ce babu kayan aikin da ya kamata na zamani da zai ƙarfafa musu yunƙurinsu na tabbatar da tsaro a Najeriya. Amma batun cewa wai rashin tsari ko me, duk shi ne yake jawo wannan halin da ake ciki. Don ta yaya za a yi ni ina babban ka, rana tsaka kana ƙasa, a jawo ka a ɗora ka a gaba, ni in bari ka yi nasara? A in kai nasara zai nuna kenan mu ba abin da muke a lokacin da muke kusa da mu riƙe wannan mukamin. Shi ne abin da yake faruwa. Wani abin da ake cewa wai sabotaging, a yi wa mutum zagon ƙasa, a ta mai, a ta bin diddigin shi saboda ya kai da nasara. Abin da yake faruwa kenan. An ba ka Malam Aminu, kada ka manta fa, a yan watannin da suka gabata kaɗan an ba da rahoto da alƙaluma cewa zuwan gwamnatin Tinubu a shekara ɗaya an kashe tiriliyan 1 don yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya. To inda za ka tabbatar da kuɗin sun yi tasiri ko ba su ba, sai ka je yankunan da akwai matsalar tsaron ka gaya musu cewa tiriliyan 1 fa aka kashe don a tabbatar da harkar tsaro. Tsaron ya tabbata? Za ka ji ansa daga bakin mutanen. Hakan ka tafi jihohi irin su Zamfara da ke fama da matsalar tsaro, an ba da rahoton an kashe kuɗaɗe kusan biliyan 7,000 ko biliyan 12,000 don a samar da tsaro a jihar Zamfara. Kuma kuɗin talakawan jihar Zamfara aka ɗauka da a samar da tsaron. Sai ka je irin su Bungudu ko Anka ko Maradun ko Shinkafi ka tambaye su, an fa kashe miliyan 12,000 a Zamfara misali don a samar da tsaro. Tsaron ya tabbata? Duk rashin tsari. Su gwamnoni ko ita gwamnatin tarayya kawai za ta fitar da kuɗi da sunan za a yaƙi matsalar tsaro. So idan waɗanda za su yi yaƙin ba su cancanta ba, ba wani nasarar da za a samu. Shine gaskiya abin da yake faruwa.
To Malam Sadiq, kusan ina cewa ta wani ɓangaren batun sha'anin harkar tsaron nan, wato kamar dai nakan yadda da magana da wasu masu nazari da kuma sharhi akan sha'anin harkar tsaro suke yi na cewa cin hanci ya riga ya mamaye batun yaƙi da ta'addancin nan. Kuma ana ganin muddin wato ita kanta gwamnati ba ta yi tsayin daka ta yi ƙoƙari ta yaƙi cin hancin nan ba, to batun sha'anin harkar tsaron nan ƙarewar shi a ɗan gajeren lokaci ne abin mai wahala. Saboda ba zan manta ba, akwai wani lokaci da shi tsohon babban hafsan sojin ƙasa, wato lokacin Yusuf Buratai, bayan da ya yi wata magana, ya akwai sufurici da yi, yake cewa ai harin ƙunan baƙin wake da ake kaiwa da kuma harin saturka noke ɗin nan na ta'addacin tsaro ba abu ne wanda yake ya ƙarewa a gajeren lokaci ba. Abu ne shi kwashe kusan shekaru 20 Ana fama da shi. A lokacin nan wasu ke ganin cewa ai bai cancanci a ce shi wannan magana ba. Wasu ke ganin cewa kamar maganan tashi ba abin da ya kamata a ce ta fito daga kansa ba ne, ko kuma ba abu ne wanda ya kamata a ce an ji shi ba. To amma idan ka kula yanayin da ta'addanci ne ke tafiya har yanzu, kamar inda yake ɗauka ɗin maganar shi Buratai kamar nema take tabbata. Al'amuran nan dai har yanzu an kasa gano bakin zaren. Sai dai idan an samu sauƙi a wannan ɓangare, sai ga can ɓangaren kuma abin ya ƙara muni. Idan can an samu sauƙi, sai ga kuma can ya ƙara lalacewa al'amuran. To saboda haka wasu sun ta ba da shawarwari, suna ganin lokaci tunda mu jami'an tsaron namu sun iya nasu, sun iya ƙwarewa, sun yi tayi bajanta su, ita kuma gwamnati ta fitar da kuɗin, ta iya abin za ta iya, amma kuma abin ya ƙi kawowa ƙarshe. To gwanda a gwada irin abin da aka yi a zamanin gwamnatin ta shuɗe tun ta zamanin Goodluck Ebele Jonathan. Kasa idan ban manta ba, a shekara ta 2014, lokacin da ake dab da shiga shekara ta 2015 da za a yi zaɓe.
da
Sha'anin harkar tsaron nan ta ƙazanta, ana ganin ma kamar zaɓen ba zai yi ba irin wannan yanayin. A lokacin mai ba shugaban ƙasa shawara Sambo Dasuki da ya je wani taro a Amurka, sai yake cewa shi yana ganin ya kamata ma a ɗaga zaɓen Najeriya, kuma a ɗauko sojojin haya su zo su yaƙi 'yan ta'adda tukuna, wato shine abin zai yiwuwa. Sai aka yi mihi ca a wannan lokacin, 'yan adawa suka fito. To amma duk da hakan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai da aka yi ƙoƙari aka shigo da sojojin haya ɗin nan. Kuma sojojin hayan da suka zo ba su da yawa, amma sun zo da kayayyakin yaƙi na zamani. Cikin ɗan gajeren lokaci an ga tasirinsu wurin yaƙi da 'yan Boko Haram a lokacin, domin a lokacin za ga matsalar Boko Haram tafi yawa da kuma yadda ake yawan tada bama-bamai a sassan Najeriya. To amma an ga alfanun abin. Wannan ne ma sauƙin da aka samu har shi kan sa'anin harkar tsara zaɓen ma ya zo ya yiwu. To kuma ko da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin da ya dinga magana cewa batun tsaron nan ba a ga dama kawo ƙarshen abin ba ne. 'Yan Najeriya suka zaɓe shi da zama cewa idan ya zo shi zai daƙile batun matsalar tsaron nan. To amma kuma ta wani ɓangare ma shi ɗin da ya zo yake ganin kamar abin ya canza salo, harka ta ƙara lalacewa. Irin 'yan ta'addan nan, 'yan bandit da ake ce musu bandit, da suke za su kama mutane su karɓi kuɗin fansa, da waɗanda suke kashe mutane a yankin arewa maso yamma. A da can ba a san da wannan, amma abin ya zo ya zama ya yi muni, ya ƙazanta. Sannan kuma suka ƙara fitowa a yankin arewa ta tsakiya, amma da za ga cikin abin ya fi kamari ne a arewa maso gabas. Sai abin zai ƙara fantsama to wani ɓangaren, sai ake ganin cewa idan ka cire a da an san cewa a can abin ya fi ƙarfi, sai dai ba man da ake samu. Sai abin ya zo ya lalace ma gaba ɗaya, ake ganin kamar kuma shi shugaban ƙasa ya daɗe yana fitar da kuɗaɗe, kamar yadda shi mai ba shi shawara a lokacin sha'anin harkar tsaro, wato Baba Gana Monguno, faɗa, shugaban ƙasa baya wasa da duk wani buƙata da aka yi, tunda babban burinsa a samu tsaron, abin da abubuwan da sai suka gagara. Saboda haka kana ganin wannan abubuwa, batun ɗauko sojojin hayan nan shine yanzu ya rage wa Najeriya a yi, ko kana ganin cewa akwai wasu dabaru da ya kamata a bi kama kai ga wannan matsayi?
Malam Aminu, ba wasu dabaru. Idan gwamnati ta ga akwai buƙata ko yiwuwar a je a yi haɗaka da sojojin haya daga ƙasashe irin su Rasha ko Amurka, babu laifi a jawo su. Duk da yake na ga a baya da aka ta samun rahotannin cewa wai rundunar tsaro ta ƙasar Faransa da take da rigima da ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso da Nijar za su kafa sansansu a arewacin Najeriya, an musu ja, ana ganin matsalar tsaro da makamancin shi. A'a, idan ta wata fuska zai taimaka wa jami'an tsaron Najeriya da a murƙushe matsalar tsaron nan, ai ina ganin magana ta riga ta ƙare. A baya bayan nan shi mai taimaka ma shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, an ji shi a wani faifan bidiyo yana cewa lokaci yayi da ya kamata a ce ƙasashen duniya sun agaza wa Najeriya ta fuskar tsaro. Ko baya ga haka, a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, irin su gwamnonin Kaduna su El-Rufai, ai ya ta barazana cewa idan fa shi ba za a yi abin da ya kamata ba, zai yi gaban kanshi ya je ya nemo sojojin haya don su taimaka a magance matsalolin tsaro a jihar Kaduna. Ya ta ba da misalai cewa a matsayin shi na shugaban tsaro na jihar Kaduna, ya sha ya kai rahotannin cewa ga fa akwai yiwuwa a kai hari, ba wani matakin da ake ɗauka, a je a kai harin nan, ga abin da zai faru, ba a ɗaukan mataki, a je a kai hari a kashe mutanen nan. Yana mai da martani akan harin da aka kai ma jirgin ƙasa ya tashi daga Kaduna zuwa Abuja, inda aka garkuwa da mutane da dama, aka riƙa biyan miliyan ɗari ɗari a matsayin kuɗin fansa. Saboda haka in akwai buƙatar Najeriya ta haɗaka da wasu ƙasashe irin su Rasha ko Amurka, me laifi a ciki? Ai ƙasar Mali yanzu haka ta samu tsaro ta wasu fanto sassanta saboda haɗakar da ta yi da sojojin Wagner na Rasha da kuma wasu ƙasashe a jamhuriyar Nijar, sojojin haya. To saboda haka, Malam Aminu, dan Najeriya dai inda zai samu zama lafiya shine ba wani wai tunanin daga wata ƙasa suka zo, duk ko daga bangon duniya za ko aljanu za a kawo, inda za su samu zama lafiya. Ina ganin magana ta ƙare.
To misali idan muka ɗauki ita wannan wato matsala da ake ciki, batun sojin hayan nan, ko a tunanin da wasu ke yi sai suke ganin cewa kamar irin gazawa ne ga ita kanta gwamnatin Najeriya.
A ce wato duk yawan jami'an tsaron da muke da su da kuma irin kuɗaɗe da arzikin da Najeriya take da shi, Najeriya tana fita da jami'an ta tafi wata ƙasa su je su yaƙi. Misali, mun ga sun je ƙasashe, sun je Sudan, sun je su Su Liberia, ƙasashe daban-daban.
Saliyo, Liberia.
Za ga duk ƙasar da ta shiga cikin koda yaƙin basasa ne ko wani ƙalubale na tsaro a nahiyar Afirka, a matsayinta na ita uwa a Afirka, wato idan ta je za ga ta je cikin lokaci kaɗan kuma an samu nasara. Amma kuma sai ake ganin cewa su 'yan ta'adda namu na cikin gida, wanda ake ganin cewa ba su kai koda kashi 5% na yawan jami'an tsaron da muke da su ba, amma kuma abin yana nema fi ƙarfin su. Shi sa wasu ke ganin cewa kamar anya ba wata siyasa bace ta musamman a cikin wannan yaƙi da ta'addancin nan, wanda ke inda a ce za a tsaya a warware ta da tsaron nan ya samu.
Malam Aminu, babu wata siyasa. Abubuwa guda biyu ne. Na farko, zamani yana canzawa. Bayan zamani yana canzawa, mutane suna yawa. Me yasa abubuwan da muke siya akan 7,000 kamar shekaru 10 da suka wuce yanzu yake 50,000? Ai mutane ne suke karuwa, buƙatar abin yake karuwa, kuma lokaci na canza. Na ɗaya kenan. Lokacin da sojojin Najeriya suke samun nasara a wasu gurare, yawan al'ummar duniya ba su kai irin yawan da mutane suke a yanzu ba, saboda mutane suna yawa, ta'addanci yana ta karuwa, mutane rashin aiki yana sa suna ta zabura, suna neman kowace hanya da su ci abinci. Da ɗaya kenan. Na biyu, Malam Aminu, ya kamata ka sani waɗannan yaƙe-yaƙe da sojojin Najeriya suka tafi tare da haɗakar ƙungiyar EU ko dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya na wancan ta zama lafiya a waɗancan ƙasashe, wancan yaƙin fa ya sha bamban da irin yaƙin da ake a Najeriya. Don wancan yaƙi ne na 'yan tawaye, za ka ga an ja daga, a ce 'yan tawayen MP23 a Uganda sun ja daga sun kama garin Goma da ke kudancin Afirka, da ke ƙasashen, wato da ke kudancin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To tunda sun ja daga, mu ɗauka mu ce 'yan IPOB a kudu maso gabashin Najeriya sun ja daga a Imo ko a Anambra ko a Ebonyi ko a Enugu, su ce ba wanda zai je wurin. Kaga tunda an san ga inda suka ja daga, za a yi zuwa a yaƙe su a nasara. Irin abin da ya faru kenan a wayancan ƙasashe da sojojin Najeriya suka je. Amma yanzu ba baka san inda mutanen nan suke ba. Ko Turji da yake yin TikTok zai ce gashi anan, amma a wurin yake ba ne yake ba, ai shi ba mahaukaci ba ne, da ya san anan yake za a zo aka hari a kashe shi, to ba zai tsaya ba. To bambanci shi kenan. Wannan yaƙi ne na sare kanoki. Shi Amurka ta je yi kusan shekaru 19 a Afghanistan, ba ta yi nasara ba, ƙarshe dole ta janye. 'Yan Taliban suka zo suka sake kafa gwamnati. Shi ne abin da ake cewa wai an yi ba a yi ba. An shafa shekaru kusan 20 ana yaƙi, abin da ake so a yi bai yi ba, dole Amurka da sauran ƙawayenta irin su Birtaniya da Faransa suka janye daga Afghanistan. Taliban ta zo ta sake kafa gwamnati, an kashe biliyan kuɗaɗe na dala Amurka, duniya ta saka recession ko matsi ko masassarar tattalin arziki, yayin da Taliban ɗin da ake so a yaƙe su a kafa gwamnatin demokuraɗiyya ba ta yi ba, suka sake zuwa suka kafa gwamnati ta dole musulunci a Afghanistan ta Taliban. Me ya jawo? Saboda yaƙin na nasarar Kano yake, baka san inda suke ba, baka san ta inda za su bullo ba, sai dai suka yi maka hari. A baya bayan a Maiduguri aka ce sojojin mota sojojin Najeriya ta taka nakiya, sojojin da masu rasa rayukansu. Inda sun san akwai bam za su bi wurin? Ba za su bi ba. Saboda haka wannan abu ne yana da bambanci ƙwarai da gaske ta fuskar tsaro. Yaƙoƙin da sojojin Najeriya suka tafi a wasu ƙasashe suka yi nasara, yaƙi ne na gaba da gaba, inda 'yan tawaye na demokuraɗiyya suka ja daga da dakarun gwamnati ke so su kafa gwamnati ko su kafa gwamnati, sai a haɗa ka a je a yaƙe su a tabbatar da gwamnatin demokuraɗiyya a wayannan ƙasashe irin su Saliyo ko Liberia ko Uganda. Wannan ko na Najeriya na sa ka roƙe ne, baka san ma inda suke ba, baka san ta inda za su bullo ba, kuma makaman da suke riƙe da shi ya kuma makaman da kuke aiki da shi. Muna fata Allah ya taimake mu.
To kusan Sadiq, wani abu kuma da nake gani a nan, wato ina ganin kamar ta wani ɓangare akwai sakaki ga ita kanta gwamnati ne. Na daidai batun tsaron nan, tunda an san cewa kusan shine abin da ya fi komai muhimmanci a ƙasa, wanda ke idan babu tsaron nan to abubuwa da yawa ba su samu ba. Zaman lafiya idan babu shi, duk wani abu na ci gaba ba za a iya samar da shi ba. Sannan idan aka ce maka babu zaman lafiyan nan, wato wasu ayyuka ma na gina ƙasa ba zai yiwu ba. Dan kaga kusan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo kuma bai ka sha'anin harkar noma kanta, wanda ke ana ganin masu nazari da kuma shirki akan al'amura ne da kullum suna cewa da a ce Najeriya ta riƙe harkar noma kaɗai ya isa duk ta manta da batun wani man fetur, ya isa ya riƙe Najeriya. Da a ce Najeriya za ta ba da ƙarfi kan sha'anin sarrafa da kuma haƙar ma'adanai da ake da su a jihohi daban-daban, shi kanshi wannan ya isa tattalin arzikin da zai riƙe ƙasa. Da a ce Najeriya bayan wannan kuma a ce ta kanta Najeriya za ta tsaya ta duba wato masana'antu, kafa masana'antu da kuma bunƙasa harkar kasuwanci, wato a dinga sarrafa abubuwa a cikin gida ana fitar da su. Mu zama da zai kasance Najeriya duk wani abu da ake buƙata za mu samar da shi, sai dai a dinga shigowa ana saya, ana sayan naira ɗinmu. Dan nan ne ma za a ga cewa tattalin arzikin ya bunƙasa, domin maimakon a ce muna zuwa muna sayan dala, sai dai mu a shigo da dala ɗin.
Wato a zuwa sai naira domin ana so a zuwa sai kayayyaki a Najeriya. To amma saboda sha'anin harkar tsaron nan, duk wayannan abubuwa ba sa yiwuwa yadda ya kamata. To kaga ko za mu iya cewa ta wani ɓangare da ya kamata gwamnati ta gane ga matsalar ta hana abubuwa da yawa su tafi daidai. Tattalin arzikin nan ga abubuwan da ya kawo shi koma baya. Yanayin da aka hana yin abubuwa da ya dace a dinga gudanar da su. Sai a yi tsayin daka a ga cewa shin menene za a yi domin tsaron nan ya samu. Duk wani abu da ya kamata a yi a ce sai a yi shi. To rashin yin wannan abu ya ɗaya da cikin abin da ke kawo koma baya, ake ganin kamar akwai gazawa ga sha'anin shugabanci a Najeriya, ba ma Najeriya kaɗai ba, a nahiyar Afirka, kamar yadda gidauniyar ta Mo Ibrahim ta bayyana a rahoton ta fitar na wannan shekaran. Kana ganin wannan ba za a ɗauki a matsayin cewa eh lallai akwai ƙanshin gaskiya ba kenan?
Akwai ƙanshin gaskiya mana. Ai ga tasirin matsalar tsaro ana gani a kwanukan abincin mutane. Tsada abinci da ake fuskanta ai ba shi da ba zai rasa nasaba da matsalar tsaro da ake fuskanta ba. Tun an ba da labarin cewa kaso 8 cikin 10 na gonakin da ake noma su a arewacin Najeriya ba a iya noma su yanzu saboda matsalolin tsaro. Ga daji, ga gonaki masu wato ƙasa masu kyau, fertile sand, da za su iya samar da amfanin gona da ake da buƙata, ba za su noma saboda yan ta'adda. Sai me zai biyo baya shine tunda babu abincin da za a ci wadatacce, wanda ake da shin sai ya tashi ya tsada. Yanzu haka bari muke magana kamar Aminu, a arewa buhun masara 50,000 yake.
A yanzu haka?
Kwarai ka.
A wannan kusan za ana ganin kamar ƙarshen kaka kenan.
50,000 yake. Kuma kada ka manta, a baya bayan nan kwamitin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da rahoton cewa gaba kaɗan nan da 'yan watanni zuwa 4 zuwa 5 a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka za a fuskanci matsananciyar yunwa. Me ake nufi da matsananciyar yunwa a ƙasashe irin Najeriya? Shine tsadar abinci. Idan abincin ya yi tsada, inda so uku zaka iya ci, so biyu zaka zo kana ci. Inda so biyu zaka iya ci, zaka koma kana ci so ɗaya saboda ya yi tsada. Daga nan sai me zai faru? Yunwa za ta same ka. Kaga matsalar tsaro ya yi tasiri akan cimaka, abinci ya tsada, mutane sun shiga wata matsala kenan. Baya ga haka, ga illa mun gani a baya bayan nan, turakun samar da wutar lantarki sun ɓaɓɓalle, an kasa gyara shi tsawon kusan kwanaki 11. An ba da ƙididdiga da lissafi a arewacin Najeriya kawai an yi asarar tiriliyan 1 da miliyan 500,000 a waɗannan kwanaki guda 11 da aka yi. Me ya jawo? Gwamnatin tarayya fa take cewa 'yan ta'adda suna jawo tsaiko gurin gyara waɗannan hanyoyin wutar lantarki da ya lalace ya kai arewacin Najeriya. Wannan ba abin kunya ba ne? Ai tasirin shiga shi an gani ai. Wannan fa ta fuskar tattalin arziki kenan. Tiriliyan 1 da miliyan 500,000 aka yi asara a arewacin Najeriya a kwanaki 11 da aka yi bauta. Baya ga nan fa, harkokin kiwon lafiya sun taɓarɓare, sun lalace. Mutane waɗanda marasa lafiya ne da suke da buƙatar na'urorin lantarki su riƙa kula da su suna ta mutuwa, suna ta tagayyara. Magunguna na biliyan kuɗaɗe suna ta lalacewa. Ɗakin ajiye gawawwaki na manyan asibitoci irin su Malam Aminu Kano, abin da ake cewa mutuwari, mutane suna ta ruɓewa, suna ta lalacewa. Ai illolin kenan. Me ya jawo? Aka ce yan ta'adda ne suka hana aje a yi gyaran. Wannan ya jawo shugaban ƙasa ya fusata, ya ce to lalle lalle ma'aikatan a ba su tsaron da suke da buƙata a gyara wutan. Wannan ba abin kunya ba ne? A haka kake tunanin Bature zai taho daga Jamus ya zo zuba jari a fannin wutar lantarki? A haka kake tunani Bature zai taho daga China ya zuba jari a kan fannin noma? To me zai noma, tunda ku 'yan ƙasar kaso 8 cikin 10 ba ku iya noma ta? Balle wani ya zo, me zai noma da bai san gurin ba? Ko kuma kake tunani wani ya taho daga Faransa ya zuba jari a wutar lantarki? Wutar da ta lalace 'yan ta'adda a ƙasar ku suka hana ku gyara, a ina mutum zai gyara? Saboda haka kawai sai mu ce Allah ya sauke, Malami.
To ni na ganin, Malam Sadi, har yanzu ba za a iya cewa wato babu mafita ba. Idan gwamnatin da gaske take, ya kamata a ce wato a fara ganin sauye-sauye tun a yanzu. Na ɗaya da ana ta fama yi mata uzuri, ana ganin kamar sabuwar gwamnati ta zo, amma dai duk abin da aka ce an shekara guda, yanzu ana gurin shekara ɗaya da rabi, ya kamata a ce an ga wato kamun ludayin abu ne wanda za a iya jin cewa san barka a nan gaba, ko kuma an ga irin matakan da aka riga aka ɗauka, wato abu ne wanda yake za a iya kaiwa ga nasara. To amma Malam Sadiq, wani abin damuwa nan, idan ka lura batun harkar tsaron nan har yanzu kusan kamar jiya yau ne wasu haka suke kallo. Duk da cewa ta wani ɓangare ana ganin cewa akwai ɗan sauƙin da aka samu, wannan ke a da mun san idan muka ɗauki kamar misali hanyar Kaduna zuwa Abuja ɗin nan, da kuma Abuja kuma Kaduna zuwa abin da ya tafi irin su Kano, za a ga cewa abubuwan sun lalace, amma yanzu sai ga mutane suna tafiya hankalinsu kwance. To ta nan ɓangaren za mu iya cewa dai tsaron nan an samu ci gaba.
An samu ci gaba.
To amma kuma wasu gurare da yake ya kamata ce zuwa yanzu wato tsaron nan ya samu, har yanzu guraren nan ba sa shigowa. Akwai hanyoyin da za idan misali ce za ka yi tafiya zuwa irin hanyar Birnin Gwari ɗin a cikin jihar Kaduna, za ka bulle ka tafi zuwa cikin jihar Niger. To wannan hanyoyi ba sa biyuwa a ta daɗi. In ma za a tafi, sai dai a yi wani tsari a samu jami'an tsaro waɗanda za su yi rakiya ga matafiya, shine kawai ake bin wannan hanyoyi. In ba haka ba ko idan mutum zai kasada, wato ka tafi da alwalarka, abubuwan nan ba su. Saboda haka kana ganin cewa har yanzu menene ya kamata kanta wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu wato Ta yi wanda a da ba ta yi shin ba idan tana son wato tsaron ya samu?
Wani abu da zai taimaka shine tunda wasu jihohi irin su Zamfara da Katsina sun yunkurin samar da 'yan sanda na jihohi bai yi ba, sai kuma suna samar da 'yan sa kai na jihohi, ana ba su horo, ana ba su bindigogi. To ya kamata ita gwamnatin tarayya ta ƙarfafa musu gwiwa. Jihohi irin su Kano, waɗanda shi gwamna Abba Kabir Yusuf ai an ji a baya yana cewa za a samar da 'yan sa kai mutum 1,500 a jihar Kano, waɗanda za a ba su horo, a koyar da su aikin tsaro, a ba su makamai ta yadda za su kare sassa da lunguna da saƙo na jihar Kano. To ina ganin abin da ya kamata kenan. Sai ya zama na Malam Aminu, misali idan a birnin Gwari ne akwai matsalar tsaro ta yi kamari a jihar Kaduna, sai a samar da 'yan sa kai kamar 2,000 a yankin birnin Gwarin, sai su tsare wannan gurin. Idan guraren Igabi ne akwai matsalar cin ma sai a je. Idan gurin Ikare ne ko Ƙauren Wali ko Makarfi ko Ikara ko Kauru ko Hunkuyi ko Dayi ko makamancin haka, sai a je waɗannan guraren a samar da 'yan sa kai. Ai abin da ya sa aka nasara a arewa maso gabashin Najeriya kenan, musamman jihar Borno, da abin ya ci tura, sojojin da ake kawo da 'yan sanda su ba 'yan Maiduguri ba ne, sai a tafi can Bayelsa a ɗauko soja, a tafi can Akwa Ibom a ɗauko ɗan sanda, a tafi can jihar Abeokuta a ɗauko sojan ruwa, sai a ce su tafi Maiduguri su yaƙi Boko Haram. Su ba su ma san inda za su fara ba. Sai aka ce a'a, tunda akwai 'yan gari, dama an ce da 'yan gari akan ci gari, to a samar da wani tsarin da za a ba su horo, sai su riƙa aiki tare da 'yan sanda suna musu rakiya. Hakan yasa aka fatattaki kusan kaso 80 cikin 100 na matsalar Boko Haram. Yanzu kana jin bom yana tashi, kana jin 'yan kuna bakin wake, in ka ji 'yan Boko Haram fa sun yi katabus ko sun yi motsi a Borno, to can cikin daji irin su Jere ko Monguno ko Mafa, shi ma a cikin daji, wani tsuma akan hanya cikin tsakiyar daji suke azana kiyoyi don sojoji su ta kama. Muna fatan Allah ya kama da zaman lafiya, kama da ƙarshen wani matsalar tsaron. Masu kallon da saurare, saboda lokaci a nan za mu aza aya cikin shirin na majalisar 'yan jarida na wannan rana da muka tattauna akan batun da suka shafi rasuwar tsohon shugaban rundunar sojin ƙasa na Najeriya, Janar Taoreed Lagbaja, da Allah ya masa cikawa, kuma gwamnatin tarayya ta sanar da mutuwarsa tare da mamaye gurbin shi da wanda gwamnati ta sanar. Yanzu a madadin abokin aiki Malam Aminu Dahiru da kuma Dr. Sani Aliyu, wanda darakta janar ne na cibiyar tattara bayanan tsaro ta ƙarƙashin ƙasa NESO, da ya kasance tare da mu ta cikin waya, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.